اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، هي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu a daidai wannan lokaci mai ɗimbin albarka, barkanmu da sake saduwa wannan majalisi mai albarka. Wanda idan ba ku manta ba, yanzu muna nan muna sira game da rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, inda muka ji sa wasiƙan da aka kai ma sarki Najashi, inda ya girmama sahabbai manzon Allah ya sa a rubuta wasiƙa zuwa gare shi. Wanda muka karanto wasiƙan, wanda daga cikin wasiƙan manzon Allah ya fara mishi da Bismillahir Rahmanir Rahim. To manzon Allah ya ce haza kitabu min Muhammad Rasulillahi ila Najashi al-Asam. To haƙiƙa wannan wasiƙa ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama za ta je zuwa ga sarki Najashi mai suna al-Asam bin Abjar. Assalamu ala man tawalu ya to sallama ya tabbata bisa wanda ya bi shirya. Wa amana billahi wahdahu la sharika la, ya iman da Allah kuma ya shaida cewa ba wani bauta da gaskiya sai Allah. Wa shahada Allah ilaha illallah wahdahu la sharika la lam yattakhiz sahibatan wala walada wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu fa ad'uka bi ayati Allah fa inni ana rasulihi. Manzon Allah ce kuma ya shaida ba wani bauta da gaskiya sai Allah, kuma manzon Allah manzon Allah ne, kuma ya shaida Allah subhanahu wataala bai riƙi wata mata ba ko kuma ɗa. To saboda haka ina kiran ka da kiran Allah, domin cewa ni na kasance ni manzo ne na Allah, inni ana rasuli kenan. To fa aslim taslim, saboda haka idan ka musulunta sai ka kuɓuta da yaƙe-yaƙe ko da wasu musifi. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma wata ruwaya zo cewa manzon Allah ya ce wa shahada anna Isa ibn Maryam ruhullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryam al-batul at-tayyiba ala sina. Cewa kuma ya shaida lallai Annabi Isa ɗan Maryam ne, kuma kalmar shi ita ce wanda aka jefa ta bisa ga Maryam wanda yankakkiya gaban aure albatul kenan, a ɗayyiba kuma wanda ta kasance Allah ya kiyaye ta da sauran wasu irin zina ko wasu dai ɓanne-ɓanne, alasina kubutacciya. To daga nan ne fa fahimtar Isa ta ɗau ciki da Annabi Isa. Khalaqahu min ruhihi wa nafahu kama khalaqa Adam biyadihi. Daga nan Allah ya halicci Annabi Isa kuma ya hura mishi rai kamar yadda ya halicci Annabi Adam da hannunsa. Daga nan manzon Allah ya ce to qad balagani qad balagtu wa nasatu fa qabalu nasihati wassalamu ala man ittaba al-huda. To haƙiƙa na isar da wannan saƙon nawa kuma na yi nasiha, kuma bayan haka wasu suka ɗau nasiha na, to sallama bisa ga wa'inda suka bi wannan shirya ta. A kai masauki ne da shi wasiƙan da manzon Allah ya kawo mishi, wanda shi ma sarki Najashi ya rubuta wasiƙa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma da zai rubuta wasiƙan nan sai ya fara da basmala cewa bismillahir rahmanir rahim. Ila Muhammad rasulillahi minan Najashi al-Asam bin Abjar. Assalamu alayka ya nabiyallahi min Allahi wa rahmatullahi wa barakatuh. La ilaha illa huwa hadani ila al-islam. Qad balagani kitabaka ya rasulillah bima zakarta min amri Isa. Fa rabbi as-samai wal ardi inna Isa ma yazidu ala ma zakarta. Qad arafna ma ba'athta bihi ilaina. Fashhad annaka rasulillah sadiqan masduq. Qad bay'atuka wa bay'atu ibn ammika. Aslamtu ala yadayhi lillahi rabbil alamin. Qad ba'athtu ilayka ya nabiyallah bi Ariha bin Asum bin Abjar. Inni la amliku illa nafsi wa in shi'ta an atika fa'altu ya rasulillah fa inni ashhadu anna ma taqulu haqqun wassalam. Ja fara da basmala na ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan wasiƙa nashi idan mun lura za mu ga yana nuna cewa yana nuna shi ma ya musulunta ne.
Tunda har ya faɗi cewa haƙiƙa nan shaida abin da ka zo da shi haƙƙun gaskiya ne kuma abin gasgatawa. Magana wanda cewa a wannan saƙo na shi kuma ya musulunta. Da ya faɗa wa baya qad baya tuka baya ibn amika wa aslamtu yadayhi lillahi rabbil alamin. Cewa na musulunta a wajen shi zuwa ga addinin Allah subhanahu wata'ala madaukakin sarki. Ga wannan wasiƙa na shi yana nuna cewa ya musulunta ne shi sarki Najashi. Haka dai zamo ga shi ga mulkin shi ga kuma musulunci, ga shi kuma shi ma yana musulunta. Haka dai ya ci gaba da zaman shi, ga shi yana musulmi ga kuma mulkin shi. Kuma bayan ya wafati aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari cewa ai sarki Najashi ya wafati. Manzon Allah ya yi tausayin wannan mutumin da kuma rasuwan da ya yi. Manzon Allah ya tara mutane a garin Makka da yake garin Madina kenan, ya ce to amma shi ma sarki Najashi sallan shi. Aka mishi sallah, kun ga an mishi ta ce ga'i baya nan a gujin, yana can garin shi ne ƙasar Habasha. Aka mishi sallah a garin Madina, manzon Allah ya ce a mishi, amma ƙasar a garin su kuma shi ma aka mishi. To kun ga an mishi salatul ghaib kenan a ɓoye, baya kuma ba a ganin shi ake yi ba. Kuma da wannan ne malamai suka halasta wannan sallah. Za a iya maka, za ka iya mawa ɗan uwanka ko wani naku sallan ga'ib ko salatul ga'ib idan ba a gan shi ba. Ko ƙila ya faɗa rijiya ne, ko wata dabba ta haɗiye shi, ko kifi ya faɗa irin shakon da suke haɗe dabba, sai ba a gan shi ba, aka duba, to za a iya a mishi sallah a ɓoye duk da baya nan a wajen. To malamai suka halasta da suka ce wannan halas ne. To shi ma manzon Allah ya kasance ya mawa sarkin Najashi saboda rasuwan shi. Da kuma domin cewa akwai ranar da su ma mutanen, wasu daga cikin mutanen sarki Najashi suka zo zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu daga cikin rundunar shi. Dama sun girmama sabon manzon Allah, sun ba su daraja a ƙasar Habasha. Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sun zo, manzon Allah ya musu hidima. Suka zo, manzon Allah ya shirya musu inda za su zauna, ya musu hidima, ga wannan ga wannan, haka manzon Allah ta musu hidima. Sahabbai suka ce manzon Allah ya Rasulullah, muka wa mu zami. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu innahum kanu li ashabina mukrimina fa inni uhibbu an ukafi'uhum. To haƙiƙa su ma sun kasance sun girmama sabon mu, baƙin mu kenan da muka kawo su, to mu ma ɗin ina so ne in rama in biya su wannan girmamawa da suka yi. Manzon Allah ya ci gaba da su ma sahabbai suka zo suna yi. Kada manzon Allah ya girmama su. Ma da ma a cikin waɗanda aka hijiran na aka yi zuwa ƙasa Habasha, wasu ma sun daɗe kafin su dawo. Irin shi ma Ja'far bin Abi Talib. Shi ma bai dawo ba har manzon Allah ya hijira zuwa garin Madina, har sai da aka dawo yaƙin Khaibara ne fa. Ne an dawo, wasu malaman suka ce cewa ai sai da ya je garin Makka aka faɗa mishi, wasu kuma aka ce ai tun daga dama yana ƙasar sarki Najashi ne aka bashi labari ai manzon Allah ya yi hijira ne sai koma garin Madina. To dai bayan ya dawo, bayan an gama yaƙin Khaibara kuma manzon Allah an ci ganima. Manzon Allah ya dawo, kun ga yana murna biyu kenan, ga murnan ɗan uwan shi ya dawo, ga kuma murnan cewa an ci yaƙi ƙasar yaƙin Khaibara cikin zaman lafiya. To bayan haka dai duk dai kafirai wanda kaga wasu manzon Allah ba dai sai dai ba fahimta. Tunda shi sarkin Najashi ya kasance kun ga shi ya musulunta, gashi yana sarki ga mulki, amma saboda dan ya fahimci abin da ake nufi ne, kuma gashi ya bi manzon Allah. Kun ga dai idan ka fahimta ka gane abin da ake nufi, za ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ma ka sarkin Najashi ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Salli ala Muhammad.